Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Kuma yadda muke karanta littafin Sharhu Jawami'ul Akhbar, wanda shine darasinmu na 18 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba mu ta ba, yanzu muna cikin hadisi na al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Muna kan gabar wal muhajiru man hajara ma nahallahu an. Mai kauracewa shine wanda ya kauracewa abinda Allah ya hani a kansa ko abinda Allah ya hana shi akan aikata shi. To a ƙarƙashin wannan malam ya ci gaba cewa wanzur huna bima arrafa alaihi salatu wassalam bil hijra ko al hijra. Anan kai duba da abinda banza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da ma'ana akan hijira. Ma'anar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa hijira, shi yasa ya ce al muhajiru man hajara ma nahallahu an. Mai hijira shine wanda ya kauracewa abinda Allah ya hana shi a kansa. Wa hadhal hijratu allati hiya faridatun ala kulli ahadin. Yace wannan hijira wacce farilla ce akan kowa daga cikin mutane. Alhijratu faridatun ala kulli ahadin, kullu muslimin wa muslimatin. Hijira ce wacce take ta farilla, ta wajaba akan kowanne ɗaya daga cikin musulmi namiji da mace. Yajibu an yakuna kazalika, ya wajaba ya zama to kamar haka. An yi hajjura ma nahallahu an, ya kauracewa abinda Allah ya hana shi akai. Iza nahaka Allahu an zina tahajjuruhu wa tahajjuru kullu sababin wa tahajjuru kullu sababin yufdi ilaihi. Idan Allah madaukakin sarki ya hana ka akan aikata zina, to ka kaurace wa zina, sannan ka kaurace wa duk wani dalili da zai kai ka zuwa aikata wannan al'amari na zina. Nahaka anil qatli tahajjuruhu wa tahajjuru kullu sababin yufdi ilayhi. Ya hana ka akan yin kisa, ka kaurace masa, ka kaurace wa dukkan wata hanya ko wani dalili da zai kai ka zuwa aikata kisa. Nahaka anil sariqati, anil zulmi, anil kazibi, anil gishi, anil kiyana, anil gadri, kullu zalika tahajjuruhu li'anna Allah nahaka anhu. Yace Allah madaukin sarki ya hana ka akan yin sata, ya hana ka zalunci, ya hana ka ƙarya, ya hana ka algusu, ya hana ka ha'inci, ya hana ka karya alƙawari. Dukkan waɗannan abubuwa ka ƙaurace musu. Li'anna Allah nahaka anhu, domin Allah madaukakin sarki shi ya hana ka akan aikata su. To kaga wannan shine abin da ake nufi da hijira. Fa hadhihi alhijratu allati hiya faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin an yahjura ma nahahu Allah an. Wannan ita ce hijira wacce take ta farilla, wacce ta wajaba akan dukkan musulmi namiji da mace da ya ƙauracewa abinda Allah ya hana shi a kansa. Wa an yakuna ba'idan an masakhidir rabb, sannan kuma ya nisanci abubuwan da suke fusata Allah, abubuwan da suke sawa Allah ya fushi. Wal umurul lati tughdibu Allah, wal umurul lati tughdibu Allah, da kuma al'amuran da suke sa Allah ya fushi da bayansa tabaraka ta'ala. Mimma naha ibadahu an fi'ilihi, daga cikin abin da ya hana bayinsa akan aikata su.
Wallahu jalla wa ala la yanha ibadahu illa an sharrin wa la ya'muruhum illa bi khairin. Allah madaukin sarki baya hana bayinsa akan wani al'amari face sai dai al'amarin da yake sharri, sannan baya umarta su sai da abin da yake alkhairi. Duk abin da zaka ji Allah ya ce kada ku yi, kada ku aikata, kada ku kusanta, to wannan sharri ne a gare ku rayuwarku ta duniya da lahira. Kamar misali, Allah maɗaukin sarki ya haramta cin nama alade. Kaga an hana ka ne don a kare lafiyarka, don a ma'ana a kare zaman lafiyarka, domin an tabbatar da cewa shi alade abin da yake ci shine najasa da duk abu wanda yake mara kyau, wanda ya lalace, ko abinci ya fi son wanda ya zama ya fara tsutsa, ko wanda yake a cikin bola, to sai Allah ya ce kada ka ci don a kare lafiyarka da hankalinka da kuma abin da zai cutar da kai. To shi yasa malai yake cewa Allah maɗaukin sarki baya hana bayinsa aikata wani abu face sharri ne wannan abu, sannan baya umartar su da su aikata wani abu face ya zama to alkhairi, alkhairi Allah yake umartar bayansa da shi. Wa anbiya'uhu kazalika, haka ma annabawansa suke umarni ga mabiyansu da wanda suka zo a zamaninsu. Ma ba'asallahu min nabiyyin illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ila khairin mimma ya'lamuhu lahum wa an yahdharahum min sharri ma ya'lamuhu lahum. Babu wani annabi daga cikin annabawa wanda Allah zai aiko shi face haƙƙi ne a gare shi, aka ce haƙƙi na wajibi da ya nuna al'ummarsa zuwa abin da yake alkhairi wanda ya sani a gare su, sannan kuma ya gargaɗe su akan abin da yake sharri wanda ya sani a gare su. To wannan haƙƙi ne na annabawa gaba ɗaya, sun zo sun isar da saƙon da Allah ya turo su. Wali haza alal muslimi an yi hajjura kullun nawahi, saboda haka abin da yake kan musulmi ya ƙaurace wa dukkan abin da aka yi hani a kansu. Kullu ma nahallahu anhu wa huwa fi gayatil idminani, duk abin da Allah madaukin sarki yayi hani a kansa to ya ƙaurace masa. Wannan shi zai kai matuƙa wajen samun nutsuwa idan yayi haka. Wan sharaha sadar, sannan kuma zai samu yalwar ƙirji, girjinsa, zuciyarsa za ta zauna lafiya, ba abin da ya dame shi. Wasu kunun nafs, da kuma samun sukuni na zuciyarsa. Ma'ana sannan warajiyal qalb, da kuma yardar zuciya, zuciya za ta yarda da abin da yake aikatawa. Bi hadha tarki kenan, bi hadha tark li'annahu tarkun fihi khairul laka. Zuciyarka za ta yadda da wannan abin da ka bari, domin wannan bari zai zamto alkhairi ne a gare ka. Idan aka ce kada ka yi kaza, kada ka yi zina, to zina shari ce. Allah ya ce kada ku yi, wala taqrabu zina, kada ku kusance ta, duba da sharrin da yake cikinta na ɓata nasaba da kuma abin da yake zubar da mutunci da abin da zai janyo na cututtuka na zamani. Di waɗannan abubuwa sai musulunci ya ce kada ka yi, domin wannan barin zai zamto alkhairi a gare ka, mutuncinka zai tsira, sannan kuma za ka tsira da lafiyarka, sannan nasaba za ta tsabtata, yara wanda suke marasa iyaye ba za su yawaita ba, duba da me an kame daga zina. Wannan alkhairi ne a gare ka. Wa adamu qiyamuka bi hadha tark sharrun wa halakun alayka fi dunya wal akhirah. Rashin tsayuwa da wannan bari da aka ce ka bar kaza ka ki bari, to zai zamto shari a gare ka da halaka a gare ka a rayuwarka ta duniya da lahira. Fa hadhihi alhijratu alhaqiqiyya, wannan fa ita ce hijira ta haƙiƙa. Alhijratu alhaqiqiyya an yahjura al-insanu ma nahahu Allahu anhu. Hijira ta haƙiƙa ta gaskiya shine mutum ya ƙaurace wa abin da Allah ya hana shi akan yin sa. Wa iza aratta an tatimma li nafsika hadhihi alhijra, idan kai nufin zaka cika wa kanka wannan hijira, fa innaka tahtaju ila an taqra'a fil qur'ani wa fis sunnah litata'arrafa ala nawahi allati nahaka Allahu anha. Yace idan kana da buƙatuwa ka san ka cika wa kanka ma'ana ta wannan hijira, aka ce hijira wacce muke magana akan ta, kauracewa abin da Allah ya hana na sabo da sabon Allah da abin da yake na zunubi.
To idan kana buƙatar wannan, to lallai kana da buƙatuwa zuwa ka karanta Ƙur'ani, ka fahimci ayoyi, abinda Allah yake cewa aya kaza me yake nufi da wannan ma'ana aya ɗin, ka bibiya. Sannan ka dinga karanta hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ka san abin da aka yi hani akan su, wanda Allah maɗaukin sarki ya maka hani akan aikata su. Min ajli zalika an tahjurha, dalilin haka sai ya sa ka kaurace musu, domin idan baka san abu ba, ba za ka kaurace musu ba. To duba da karan ma'ana abin da ya kamata shine ka san abin domin ka kaurace masa. In lam ta'rifha fa kaifa tahjurha, idan baka san su ba, ya zaka kaurace musu? Wa qad qala ahadu salaf, ɗaya daga cikin magabata yake cewa kaifa yattaki man la yajri ma yattaki, ta yaya zai kiyaye wanda bai san abin da zai kiyaye din ba? Ta yaya zai ji tsoron aikata kaza wanda bai san ma wannan kaza din ya kamata a kiyaye shin ko bai kamata ba? To kaga sai ka san abu sannan zaka kiyaye shi. Idza kunta la tadri ma za ta hajuru kaifa tahjuru, idan ka kasance baka san me za, ma'ana baka san me za ka kauracewa ba, to ta yaya za ka kaurace? Wa qad yansha'u fi ba'din nasi mughalabatin fi umurin hiya manahiyun wadihatun bayyinatun fayugalitu. Wasu daga cikin mutane ko wani daga cikin mutane za ka same shi yana afkawa a cikin abin da yake magalabat, abubuwa marasa kyau, cikin al'amuran da aka yi hani a kansu, wanda al'amari ne a fili ba kuma al'amari ne bayyananne, amma sai ya kutsa ciki ya saba wa Allah. Wa yaqa'u fiha, ya afka a cikinsu bi sababi mughalaqatihi, saboda dalilin wannan mughalaka tasa. Wa utiya min, ma'ana wa utiya min jahalihi bidinillahi azza wa jalla. Dalilin da yasa kuma yake afka a cikin waɗannan abubuwa shine saboda jahiltarsa ga addinin Allah. Wa illa law aqbala ala dinillahi, amma da a ce zai fuskanci addinin Allah qira'atan lil Qur'an, wajen karanta alqur'ani da fahimtar ma'anoninsa da aiki da abin da yake ciki, wa qira'atan lis sunna, ya karanta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fahimce ta, ya aiki da ita, wa Arafa nawahiya, kuma ya san abubuwan da aka yi hani a kansu, to lakana haza min akbaril auni lahu ala hijriha wa tarkiha ba'atan lillahi wa taqarruban ilaihi. To wannan zai zamto mafi girman al'amarin da zai taimaka masa wajen ƙaurace waɗannan abubuwa da barinsu, domin ɗa'a ga Allah da kuma nemi kusanci zuwa gare shi. Wal ulama'u itanu bil ifradin nawahi bizikri. Malamai, Allah ya musu rahama, sun lura ƙwarai da keɓance abubuwan da suke na hani, suna keɓance su su ambace su. Wa afradu fi haza kitaban khassa fi nawahi, har wasu daga cikin malamai ma a wannan ɓangare suka keɓance littafi na musamman a ɓangaren da aka yi hani a kansu. Wa aidan man sannafu fil musannafatil wasi'a aidan yatakallamuna anin nawahi. Hakan kuma wasu daga cikin malamai sun sannafa, ma'ana sun wallafa littafai wanda littafai ne masu yalwa ƙwarai, masu yawa, wanda a cikinsu suke magana akan abubuwan da aka yi hani a kansu don me a nisance su. Fa hunaka kutubun ufridat fil kaba'iri adida kulluha tasubbu fi hadha basaf. Aka ce akwai littafai wanda suke aka keɓance su a ɓangaren abin da ya shafi alkaba'ir, manya-manyan zunubai masu yawan gaske, masu adadi, wanda dukkanin suna kawo alkaba'ir ne. Wa yanbaghi alal muslimi an ya qara'a ma kutiba fil kaba'ir li ajali maza, li ajali an yahjuraha, li ajali an yahjura hadhihi alkaba'ir. Yace ya kamata ga dukkanin musulmi ya karanta abin da aka rubuta na littafai ɓangaren abin da ya shafi alkaba'ir. Dalilin me? Jimala ya ce dalilin ya ƙaurace waɗannan alkaba'ir ɗin. Dama manufa shine ka karanta ka kiyaye, ka karanta kai aiki da shi, ba wai ka karanta ka wuce ba. A ce na karanta littafi kaza, na yi karatu kaza, na yi karatu kaza, na yi karatu kaza, to amma ba na yin aiki da shi. Kaga wannan ilimi ba shi da amfani kenan.
Bal ilmu illa al'amal bihi, shi ilimi ba komai ba ne face aiki da shi. Duk tarin ilimin da zaka zamto kana da shi, ko menene, komai ka sani, abubuwa na ilimi ka san abubuwa da yawa, tunda ba za a ce ka san komai ba, ba wanda ya san komai sai Allah. To ka san abubuwa da yawa na ilimi, amma duk da haka baka aiki da wannan ilimin, to sunanka jahili, kamar yadda malamai suka faɗa. Mutumin da baya aiki da iliminsa ya shiga jimla ta jahilai. Ya san abu amma yake aiki da shi, to wannan yana daga cikin jahili. A malamai wasu daga cikin magabata yake cewa arabtu sharra la li sharri lakin litawqihi wa man la ya'rifu sharra minan nasi yaqa fihi. Yace na san sharri ba dan sharri ba, abin da yasa nake sanin sharri ba wai dan in yi sharrin ba, sai dai me dan in kiyaye yin sa. Wanda bai san sharri ba daga cikin mutane to zai afka a cikin sa. To shi yasa ka san sharrin domin ka kiyaye shi. A yaqulu Huzaifa bin Yaman sahibu sirri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma abocin sirrin manzon Allah sallallahu Huzaifa bin Yaman yake cewa kana ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance yas'alunahu anil khairi, suna tambayarsa akan alkhairi, wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafati, ni kuma na kasance ina tambayarsa akan sharri dan jin tsoron wannan sharri, dan in ji tsoron sa in kiyaye shi. To shi Huzaifa kullun sharri yake tambaya, menene kaza, menene kaza, dan ya kiyaye wannan sharri. Fal insanu ya'rifu hadhihi al-umur min ajali an yahjuraha wa yatrukaha wa yahdhara minha. Mutum ya san waɗannan abubuwa saboda dalilin ya ƙaurace musu, ya bar su, sannan kuma ya zamto ya hankalta daga gare su. Wali haza law ila ma'ana wali haza law ila al-insanu limaza allafa al-ulama kutuban mufradatan fil kaba'iri. Sai malai yake cewa to idan haka, saboda haka idan aka tambayi mutum me yasa malamai suka wallafa littafai wanda suka keɓance su a ɓangaren alkaba'ir, manya-manyan zunubai, idan aka tambaye ka wannan, kamar misali lizahabi, Imamu Zahabi akwai alkaba'ir ɗinsa sananne wanda ya kawo kabira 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 ta kaza, kabira ta kaza, sai ya ce kabiratul ula, sai ya ce azulmu misali zalunci, alkabiratu thaniya sai ya kame azina, alkabiratu thalitha alliwat. To diya ka waɗannan abubuwa. Alkabiratu rabi'a mai sadiqa, as-sadiqa. To haka yabi wannan littafin nasa, zunubi alkaba'i na farko, zunubi alkaba'i na biyu, zunubi alkaba'i na uku, sai ya bayani, ya kawo ayoyi, ya kawo hadisai da suke nuna cewa wannan ɗin alkaba'ir ne. In aka ce alkaba'ir, manya-manyan zunubai wanda Allah yake fushi ga mai aikata su, ko kuma Allah ya yi bayanin narko akan wanda ya aikata shi, ko Allah ya la'anci wanda ya aikata shi, ko kuma Allah ya nuna mummunar aƙiba, mummunar makoma ga wanda ya aikata shi, ko kuma Allah ya yi alƙawarin shiga wuta ga wanda ya aikata shi. Wannan shine misalin abin da ake nufi da alkaba'ir. Da akwai na Imamu Zahabi, Allah masa rahama, wal kaba'ir li Shaykh islam Muhammad bin Abdul Wahhab. Shaykh islam Muhammad bin Abdul Wahhab shi ma yayi alkaba'ir nasa. Sannan Ibn al-Qayyim shi ma yayi alkaba'ir wa gairiha, da wasu su dai daga cikin malamai. Limaza allafu, saboda me suka wallafa wannan littafai nasu na alkabira, amma na alkaba'ir? Sai su alkabiratul ula, alkabiratul thaniya, alkabiratul salisa, wa yu'addiduna alkaba'ira li ajali maza, suna lissafo alkaba'ir su ce kaza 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 kaza, saboda dalilin me? Saboda wa kullu kabiratin yazkuruna ma'aha daliluha, kuma kowanne dalili, ma'ana kowanne alkabira, wannan kaba'ir din suna da suka ambata, suna ambatar dalilin da yake tare da ita. To sai su ce kabira kaza ga dalilinta a cikin Alkur'ani ko ga dalilinta a cikin hadisi. Duk dai manufar tasu shine a nisanci wannan al'amari. To shi yasa sai suka wallafa wannan alkabara, ma'ana littafi da yake magana akan alkaba'ir. To shi yasa a nan malam yake magana cewa nukuda da ake magana shine almuhajiru man hajara ma nahallahu an wa allafu fil kaba'iri litahajjura al kaba'ir. Sun wallafa a cikin wannan littafan nasu littafin da yake magana akan alkaba'ir dan ku kaurace musu.
Lina'arifa alkaba'ira, dan mu san kuma wannan alkaba'ir din menene mahiyar, menene wannan alkaba'ir din, wa nahjurha, sannan mu kaurace musu. Wa hadhihi hijra, wannan fa hijira ita ce manzo Allah yake cewa al-muhajiru man hajara ma nahallahu an. Mai hijira fa shine wanda ya kaurace abin da Allah ya hana shi wajen aikata shi. Wali haza jadirun biman arada li nafsihi al-hijrata ala wajhi sahih wa ala babi hal atam an ya qara an-nawahiya. Mala yake cewa wali haza, saboda haka wajibi ne ya kamata ga wanda yake so wa kansa yayi hijira akan fuska wacce take ingantacciya, ma'ana hijirar da ta zamto ingantacciyar hijira da kuma ƙofar ta wacce take cikakkiya, to ya karanta abubuwan da aka yi hani a kansu. To wanda sai ya zamto mai hijira, haƙiƙanin hijira, hijira da take ta ƙauracewa sabo da zunubai. Wa idza qara'a amran nahallahu an aw naha anhu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam falibadir bila hawadatin wala taraddudin ila madha ila hijrihi. Saboda haka malai yake cewa idan ya karanta wani al'amari wanda Allah ya hani a kansa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabinsa yayi hani a kansa, to yayi gaggawa wajen hanuwa daga wannan al'amari ba tare da taraddudi ba, ba tare da kai komo tunani in daina ko in bari ba. Dalilin me? To ya ƙoƙari ya kaurace wannan dan ya samu salama a rayuwarsa. Liyakuna min almuhajirin haqqan, dan ya zamto daga cikin masu hijira na gaskiya. Li'anna almuhajira kama qala alayhi salatu wasalam man hajara ma ana Allahu an. Domin mai hijira na haƙiƙa shine kaman yanda manzo Allah ya faɗa a kansa, wanda ya kauracewa abin da Allah ya hani a kansa. Abu na ƙarshe wanda za mu tsaya kansa duba da lokaci shine, amma idza kana al-insanu muttabi'an li hawahu muqta'iyan, ma'ana muqtafiyan li shahawatihi wa matami'a nafsihi, fa aina al-hijratu inda. Malam yake cewa amma idan ya zama mutum mai bin son zuciyarsa ne, sannan yana biyayya ga abubuwan da suke sha'awa sha'awa, kullum abubuwan da yake na morewa da sha'awa da abubuwa na sha'awa sha'awa, ko mai kyau ko mara kyau su yake bi, da kuma abin da zuciyarsa ta yarda da shi, to ina hijira a wajen wannan bawan Allah? Kaga babu. Haza amilu ilaihi wa haza a targibihi, ma'ana sai wannan mutum ya dinga cewa haza amilu ilaihi wa haza targabuhu nafsi wa haza uhibbuhu wa haza kaza, wa huwa yumdi asiyan lillahi tabaraka ta'ala. Sai ka ji yana cewa wannan shine abin da zan karkata zuwa gare shi, wannan shine wanda zuciyata take so, wannan shine wanda nake ƙauna, wannan shine kaza, wannan shine kaza. Sai ya ci gaba da zartar da wannan al'amari nasa kawai, yana mai saba Allah madaukakin sarki. Wa tumdi wa na wa tumdi hayatuhu wa huwa muttabi'un li shahawati, ya ka rayuwarsa za ta ci gaba da tafiya yana mai biyayya, yana bin sha'awa sha'awan zuciyarsa. Ainal hijira, to ina hijirar da manzo Allah ya ce kai idan kana haka? Aina da'a, ina biyayya da aka ce kai ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Aina al-imtisalu li awamirillahi tabaraka ta'ala, ina kwatanta umarnin Allah madaukakin sarki? Duk ba kai wannan ba. Wali haza hazal hadis haqiqatun, ma'ana wali haza hazal hadisu haqiqatun hadisun mubarakun. Yace wannan hadisi haƙiƙa ne, kuma hadisi ne wanda yake mai albarka. Wa bawabuhu lil khairi, sannan kuma ƙofofinsa suna da alkhairi, ya buɗe ƙofofi, za a ce akwai ƙofa ta kaza, ƙofa ta kaza, to wannan alkhairi ne bin wannan hadisi da aiki da shi. Almuhajiru man hajar ma nahallahu an. Saboda haka wannan shine wata daga wasu daga cikin ma'anoni akan hijira, wanda har yanzu dai muna magana akan wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana akan hijira, me ake nufi da wannan ita hijira din. A taƙaice malam yake cewa wa iza arata an takuna min haula'il muhajirina, idan kai nufin ka kasance daga cikin waɗannan masu hijira wanda aka ambata na hakika, fa inna alaika awwalan, abin da yake a farko a kanka shine an ta'arafan nawahiya, ka san abubuwan da suke an hana aikata su, A farko abin da ya kamata kenan, in dai kana so ka tsinci kanka daga cikin masu hijira da aka yi umarni, to na farko abin da yake wajibi a kanka, ka san menene ma abin da Allah baya so, menene abin da Allah ya hani a kansa, menene abin da manzo Allah ya hani a kansa, ka san su. Na biyu, idan ka san su, wasaniyan kenan, tujahid nafsaka ala tarkiha, ka yi wa ranka da zuciyarka, ka yi mujahada, ka yaƙi zuciyarka wajen barin wannan ɗin, tunda ka sani, to kuma sai ka yi ƙoƙari wajen tirsasa zuciyarka akan barin abin da Allah ya hani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna nafsa la'amaratun bisu illa ma rahima rabbi. Zuciya kullun tana umarni da mummuna ne, sai wanda Allah ya ji kai, wanda Allah ya ji kansa, yayi ƙoƙari ya yaƙi zuciyarsa, ya tankwara zuciyarsa zuwa ga biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine za ga zuciyarsa ta tafi a cikin tsafta da abu mai kyau. Abu na uku, sai mala ya ce, idan kana so ka zamto daga cikin masu hijira, takunu fi zalika kullihi, ma'ana takunu fi zalika kulluhu musta'inan billahi tabaraka ta'ala, ya zamto ka kasance a cikin haka baki ɗayansa, fi zalika kullihi kenan, musta'inan billahi tabaraka ta'ala, kana mai neman taimakon Allah maɗaukin sarki akan wannan al'amari. Ba wai dan ka san shari ba ka ƙaurace masa, to ka nemi taimakon Allah ya taimake ka akan tabbata akan nesanta wannan shari, domin zuciya za ta iya karkata maka. Yau kana mutum nagari, washe gari sai ka zama mutum wanda yake ba nagari ba. To kullum ka dinga neman taimakon Allah, dan ka ganka nagari ba abun alfahari ba ne ka ce ai mu mun sha, mun samu nasara daga shedan, mun fi ƙarfin shedan, wal yaz billah. Ba a faɗa wannan. Shedan yana bibiyar ka koyaushe har zuwa mutuwarka, har zuwa lokacin da kake kwance a rashin lafiya zaka bar duniya, ba zai barka ba. Sai dai idan ka mutu cikin imani da kalmar shahada, to ka yi nasara. Ba a alfahari da yanayin da mutum yake ciki, kullum roƙon Allah ake ya tabbatar da kai akan wannan. Kana kan nagarta, kai ta ƙoƙari da addu'a da nisantar abin da Allah baya so da manzo Allah, sai ka zamto kana roƙon Allah, Allah ya tabbatar da kai, Allah ya taimake ka, Allah ya tabbatar da kai, Allah ya sa ka bauɗe, Allah ya sa ka kauce. To shi yasa mala ya ce nemi taimakon Allah, li'annaka hatta wa in alimta wa arata an tahjura wa lam yu'nika Allahu kabbal amana kabbalatka aznubu wa qayyadaka. Allah ya ce idan ka san waɗannan al'amura kuma kai nufin zaka ƙaurace musu, idan Allah bai taimake ka ba, to zunubai za su dabaibaye ka, za su ɗaure ka, za su yi nasara a kanka. Wa asbata athiran laha, sai ka waye gari ka zama to bawan wannan zunubai, su suka umarce ka da kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Wa qad kana sahabatu ridwanullahi alaihim yaquluna, sahabbai Allah ya daɗe su, Allah ya musu rahama, sun kasance suna cewa laulallaha ma tadaina wala sumna wala sallaina. Haka sahabbai suka ce, ba dan Allah ba, ba dan Allah ya shiryar da mu ba, ba za mu taɓa shirya ba, da ba za mu yi azumi ba, ba za mu yi sallah ba. Yasa sai suke faɗan wannan. Kaga taimakon Allah ne, ashe Allah ya taimake su suka shirya ɗin, tunda da yawa daga cikin su da suna cikin kafirai da mushrikai. To sai Allah ya juyo da zuciyarsu, ya karkato da zuciyarsu, sai suka karɓi musulunci, musuluncin su kuma ya kyautata, suka fi ma wasu wanda suke ma a cikin musuluncin daɗewa amfanuwa da wannan musulunci. Saboda haka wannan sai yake nuna cewa sahabbai abin da suka faɗa kenan. Wa kathiru minan nasi ya'rifa, wa kathiru minan nasi ya'rifu annahu fi ma yaqa'u min nawahi annahu fi amr haramin wa anna rabba yughdibu alaihi. Da yawa daga cikin mutane suna afkawa a cikin abin da yake an hana aikata su, kuma sun san cewa wannan al'amari haramun ne, kuma sun san cewa Allah yana fushi akan wannan al'amari, wa anna Allah mudali'un alaihi, kuma sun san cewa Allah yana kallo, lakinnahu asiru shahawatihi, sai dai cewa shi wannan mutum ya zama to bawan sha'awarsa ne, duk da ya san cewa abin haramun ne, abin Allah ya haramta, abin Allah yana fushi da mai aikata shi, amma a'a ba zai daina ba, saboda ya zamto bawa ga wannan zuciyar tasa da kuma wannan zunuban nasa. Shine zai zamto asiru shawatihi, qabbalatuhu zunubuhu wa qayyadatuhu qadayahu fa asba asiran li shahawatihi.
Fa aina alhijratu inda haza wa amsali? Sai ya zamto zunubai sun dabaibaye shi, zunubai sun daddaure shi, ba yanda zai ya kwance daga cikin wannan daurin da suka yi masa. Sai ya wayi gari ya zamto bawan su, bawan wannan sha'awa din. To ina hijira ga wannan bawan Allah da irin makamantansa? To wannan shine a taƙaice, za mu dakata, za mu ci gaba, akwai sauran ƙarin bayani akan wannan ɓangare. To dai a taƙaice abin da ake nufi shine hijira na farko, in kana so ka ƙaurace abin da Allah ya hana ka, ka san menene sharrin shi kansa, menene abin da Allah ya hani. Na biyu, sai kai ƙoƙari idan ka san wannan sharri ka nesanci wannan sharrika ɗin. Bayan ka nesanci wannan sharrika ɗin, sai kai ƙoƙari na uku ka dinga addu'a kuma Allah ya taimake ka, ya tabbatar da kai akan kai baka tsinci kanka a cikin zunubi kaza ba. Idan ka ga wani yana aikata zunubi ko sabo, ba dariya za ka yi masa, jarabawa ce, kai ma za ka iya afkawa ciki. Yau wana yana cikin shari ko yana abu mara kyau, kakkai mai dariya, kai mai addu'a Allah ya shirye shi. Allah zai iya sa ka fada cikin wannan sabon, ko naka ya fada, ɗanka ko wani naka. To shi yasa sai kai ta roƙon Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, idan muka ga wani mai tawaya a cikin rayuwarsa, ko dai a cikin gabarsa akwai tawaya, ko kuma a rayuwarsa akwai naƙasu, a ce wani ne mara tarbiyya misali, ga wani yaro mara tarbiyya, ba dariya za ka ba, addu'a za ka yi. Sai ka ce alhamdulillah allazi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Shine addu'ar da ake yi idan aka ga wani wanda Allah ya jarabce shi, sai ka ce alhamdulillah allazi afani mimma ibtalaka bihi, na gode wa Allah wanda ya bani lafiya akan abin da ya jarabce ka da shi. Shine alhamdulillah allazi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin, sannan ya fifita ni akan da yawa, mimman khalaqa tafdila, daga cikin abin da Allah ya halitta fifitawa. To shine addu'a da zaka sai Allah ya kare ka, ya kare zuriyarka daga wannan shari. Wannan shine a taƙaice. Allah ya shirye mu, Allah wadda sarki ya amfana da mu dukkan musiba da sharruka da rashin tsaro da ake a cikin ƙasa, Allah ya kawo ɗauki. Allah wadda sarki ya kare mu, Allah wadda sarki ya kawo mana ɗauki, Allah madaukakin sarki ya sauka mana da alkhairai da zaman lafiya. Waɗanda suka mutu Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Idan mutuwa ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, ka tashi mu da annaba da siddiqai da shahidai da salihan bayi. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.